Ba da yawun duka musulmi ne aka faɗa ba. Abin da nake so mu gano shine a nan wurin muna tare da musulmi ɓangarori daban-daban. Nan ga ɓangaren Tijjaniya, muna tare da su. A cikin musulunci akwai ɓangare wanda sunansu Tijjaniya, akwai kuma wani part da ake kira Ƙadiriya, akwai Ashabul Kahfi, akwai 'yan Shi'a. Duka muna tare da su. Sun yadda cewa dukkan Kiristocin Najeriya mu yi zaman lafiya da su, ba ruwansu da fitina. Akwai ɓangare guda ɗaya wanda su sun sa ma kansu suna Ahlus Sunna. Su ne wanda in ka ji sun ce a kashe Kirista, to su ne ke wannan magana. Abin da ke faruwa shine su ba yanzu ba mun yafe su ba ne wai shikenan, a'a, muna nan yanzu muna musu wankin ƙwaƙwalwa, muna gyara su. In sun gama gyaruwa za ka mun zo da suna. Ba wai kwata kwata ba mu son su ba, halin su ne ba mu so, amma su din mutane ne, muna son su. Halin su muke so su bari. Yanzu muna nan muna tarnabe shi, muna gyara su. In mun wanke kwakwalwarsu suka daina tunanin kisa, da an fara magana a masallaci sai ka ce kisa, kisa, da kaji ana faɗin kisa, to masu irin wannan aƙida. Saboda haka su ma yanzu muna masu ritaya ne, za su daina wannan halin. Idan ma su manyan su ba su bari ba, kila suna da wani abu da suke samu na duniya, to yaran da ke bin su za mu wayar musu da kai, mu ce mu rungumi zaman lafiya. Saboda haka za su ƙyale su ne, in sun ga ba kowa wurin su shikenan, ko su dawo ko kuma su gama sauran rayuwarsu su mutu su bar sauran 'ya'ya kuma su zauna lafiya. Ina fata mun gane. Ni mutumin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, da fatan kuna lahiya a gida, ya haƙuri, ya lokaci, ya ayyuka. To madalla madalla. Shi wannan mutumin idan aka duba cikin biyu dai za a yi ɗaya. Abu na farko, ko dai ya kasance dama ya sa rigar musulunci ne, amma hakikatan ba musulmi ba ne. Ma'ana yana ƙoƙarin dubara matse ma musulunci ne, kamar yadda da yawa daga cikin tarihin musulunci in ka duba akwai waɗanda sun sa rigar musulunci tun ma lokaci mai tsawo, kuma don su yaƙi addinin musulunci suka yi wannan. To saboda an fake da addini kuma ana karanta nassoshi na addini, kaga da wannan sai a bullo da wannan. Abu na biyu kuma tana yiwuwa ya zamanto musulmi ne, amma kuma gashi da rigar sani, duk da yake ba wani zurfin sani ya ma addini ba, kaga sai ya shiga hannun maƙiya, ko ya zamanto Turawa, tunda Turawa suna amfani da waɗanda suke ganin suna iya kawo hargitsi da hayaniya a ƙasashen musulmai, sai suka yi amfani da wannan dama za a iya ɗauka a yi financing su, ko kuma a nemi waɗanda suke da kusanci da shi cikin ƙasashen musulmai a ƙasar da yake don su rinƙa samu ana zubo mishi kuɗaɗe ko abin da ya kama da haka. Saboda ka san shi mai neman girma da shahara da suna, so yana iya yin komai. To kuma wannan dubara ce saboda su Turawa sun fahimci cewa a cikin tafiyar addinin musulunci ahli sunna su kaɗai ne sun ka fahimci sharrin su yadda ya kamata, saboda su ahli sunna suna karanta tarihin aƙidu, ba wai ma aƙidar musulunci ba, tarihin aƙidu na duniya da kuma waɗanda akwai yanzu sababbi, kuma su suke tsayawa a tace ilmi, a tace aƙida, a tace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma a tayi akan fahimtar magabata mai kyau. To kaga wannan shi yasa kaga ba mai masa raddi sai ahli sunna galibi. To sannan sai yake son ya ribantu da waɗanda ba su suke ganin kamar ahli sunna su ma barazana ne gare su, su kuma ba san shi kanshi yana rusa su ba ne, tunda in bai yarda da hadisi ba, ai su dukkan su waɗannan da yake faɗa ai sun yarda da hadisai. To ta ina ya samu damar haɗin kai da su? To kaga ta wannan damar ce suke son su yi, yake son ya yi amfani, ya yi wasa da hankalin su, shi ya yi amfani da su don cimma burin shi, tunda ya ga shi shi kaɗai ba zai iyawa ba. To wannan shine manufar kawai, ba wai wani abin soki burutsu ba ne ko kuma wani abu, saboda dama ai Turawa suna da wannan abu da sun ka hiddo na interfaith, dialogue interreligieux, amma wanda shi abin da suke nufi da shi shine dai a yaƙi addini, ya zamanto da sunan tattaunawa, amma ba wannan ake nufi ba. A ce ma musulmai dai su ja da baya, su yi kaza, su yi kaza, ko a sabka daga waɗansu abubuwa. To ai dama musulunci da ƙarfin hujja ne yake mamaye duniya. To don haka dai sai a yi hattara, saboda wanda duk bai karanta tarihin aƙidu ba, bai karanta tarihin musulunci ba, bai iya gano waɗannan abubuwan Kai tsaye, sai da ilimi da bincike. Allah ya mana jagoranci. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.